Bayan kamen da aka yi wa Fatima Abubakar, matar da ake zarginta da azabtar da ƙananan yara a jihar Adamawa, ko da a lokacin da aka gurfanar da ita a gaban shari'a, Chief Magistrate Court 2 da ke jihar Adamawa, inda mai shari'a George Musa Alhaji ke shari'a, ya yanke mata hukunci dangane da abin da ta aikatawa bisa ga yadda tsarin doka ya bada, inda aka yanke mata hukuncin shekara 1 a gidan yari da kuma biyan taron naira 100,000. Haka zalika, za ta sake biyan kuɗin jinya da aka yi wa waɗannan yara da ya kuɗinsu ya kai naira 150,000. Shi kuma mijin nata da aka fi sani da suna Baba Damare, da aka ba shi beli tare da kawo mai anguwar unguwarsu, ko ma ya ajiye kuɗi naira 500,000, in ku ba haka ba, to fa yau ba zai kwana a gidansa ba, a cewar alƙalin. Ga ma dai da muka tattauna da SP Suleiman Yahaya Nguroje, duba da irin namijin ƙoƙari da su jami'an tsaro na 'yan sanda suka yi na ganin cewa sun kama wannan matar a lokacin da ibtila'in al'amarin ya faru, kuma suka gurfanar da ita a gaban shari'a.
Za mu miƙa wa Allah godiya, kuma nasara ne wadda jami'an 'yan sanda da kuma al'umman jihar Adamawa suka ci game da irin cin zarafin da aka yi ma wanda bai da ƙarfi. Kuma sakamakon ansa kiran da jami'an 'yan sanda suke yi, idan ka ga abu ka faɗa, shi yasa wasu suka ansa wannan kira suka kira da kuma sun janyo mu ciki, 'yan sanda kuma sai suka yi abu. Abinda kuma muka yi shine muka kama ta, muka gudanar da bincike, sannan muka gurfanar da ita gaban shari'a. Yau kuma Allah cikin ikonsa aka yanke mata hukunci wadda muna kyautata zato an yi mana adalci, an yi ma ita yarinya din adalci, sannan kuma zai zama ma wasu wayanda suke da hali irin nata kuma wazi, sannan kuma kowa zai ɗau darasi a kai.
Wataƙila wannan hukunci da aka yanke mata, a matsayinku na jami'an tsaro, kun yi na'am da wannan hukunci duba da irin ƙoƙari da kuka yi kuma aka kama ta, ko kuwa ba haka kuke buƙata hukuncin ya kasance ba?
To, ma dama mun riga mun yi na'am da wannan hukuncin da kotu ta yi, saboda na farko akwai tara na tabbata an biya kuɗin jinyan da ake mata. To kaga dama makasudin shine ta samu lafiya, kasancewar ta yanzu dai abinda take buƙata shine lafiya. Na biyu kuma hukuncin ɗaure ta shekara 1 da kuma biyan tara, wannan kuma hukunci ne wanda ya yi mana daɗi. Muna ganin da yawa wayanda suke irin wannan halayya su ma za su ɗau darasi, sannan kuma su kiyaye ko kuma su yi ma kansu wato nasiha, su guji yin aikata hakan, kada kar su fada cikin wannan halin da Fatima ta fada.
Me za ku bayyana wa al'umma, musamman ma 'yan gaza gani, wasu lokuta idan jami'an tsaro suka yi ƙoƙarin kamawa ba a san yadda al'amarin yake shiriri cewa ba, sai gashi wannan an bi diddigi har gashi abin da alƙali ya bayyana? Wannan ya tabbatar da cewa dama kuna yin haka kenan, ko akan irin wannan shari'a ne yasa kuka yi?
To, a kullu yaumin dai a dama kwamishinan 'yan sanda ya sha kiran al'umma, idan ka shigar da ƙara to kai bibiya na kawo hujjoji da za a gamsar da kotu, sannan jami'an 'yan sanda kuma su gudanar da bincike, su tattara hujjojin da za a gabatar, sannan kuma a gurfanar da wanda ake tuhuma gaban shari'a. Haka kuma muka dukufa a kai. Ila iyaka mun ji daɗi, kuma za mu ci gaba da kiran al'umma da kowa ya dukufa a wannan al'amarin saboda samun makawunan mu adalci.
A ƙarshe, menene saƙon jami'an tsaro na jihar Adamawa baki ɗaya?
To, saƙo dai a nan shine mutane su guji ɗaukan doka a hannunsu, sannan kuma kowa ya ansa kiran da jami'an 'yan sanda suke yi. In ka ga abu, ka faɗi abu, sannan jami'an 'yan sanda su aikata abu.